Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanmu da kasancewa cikin wannan lokaci mai albarka, kuma barkanku da kasancewa tare da mu a kodayaushe. Alhamdulillahi, kamar da yake kasancewa wannan tasha mai albarka yau ta kawo muku wani sirri na Yasin. Wannan sirri ne na mallaka, kuma sirri ne wanda yake na janyo hankali da kiranye, duka ana yi da shi. Wannan sirri ne mai ƙarfin gaske. Insha Allahu ko budurwa ko saurayi ko miji duka ana iya yi masa, ko mata, kowa za a iya yi masa wannan sirri. Matuƙar mutum yana nan a raye, insha Allahu in dai aka buga masa wannan, to Allah yana jiyo da shi insha Allahu ta'ala. Wato abin da ake yi, ana rubuta Yasin gaba ɗayanta tun daga farkonta har ƙarshe, amma za a buɗe mi'ara kuma za a buɗe munjaye. Idan an buɗe mi'ara an buɗe munjaye, za ka sa sunanka a sama, wanda za ka mallaka a ƙasa. Idan mace ce, za ki sa sunanki a sama, sunan wanda za ki mallaka shi kuma a ƙasa. Bayan an gama rubutawa, ana rubuta wannan lokacin da za a sa sunan, to dama za a jiƙa, za a samu karara da tsidugu, za a haɗa su guri ɗaya. Ana sa sunan nan inda aka buɗa ɗin, kun dai gane da ake buɗawa, wato yadda ake buɗe memon gaba ɗaya, akwai ɗan ƙofa da ake bari ana rufewa. To idan aka buɗe wannan ƙofar aka sa sunan, ana sa sunan sai a barbaɗa waɗannan garirrika da aka haɗa. Da an barbaɗa sannan kuma sai a rufe wannan memon ɗin. To a haka za a yi har a gama wannan rubutu na Yasin gaba ɗayanta. Ana so a rubuta ta ƙafa uku. Ita Yasin ɗin kenan. Bayan an gama shi kenan, wato sai a zo a samu tukunyar ƙasa. Tukunyar ƙasa sai a zuba wannan rubutun in an wanke shi kenan. Yauwa, ana zuba shi a cikin wannan tukunya ta ƙasa, sai a samu wannan garin kararan da kuma garin tsidugu ɗin, yauwa, sai a haɗa shi da hatiful ƙalbi. Idan aka haɗa su gaba ɗaya sai a zuba a cikin wannan rubutun na cikin tukunyar. Yauwa, sai a ɗora a wuta. Ita kanta tukunyar sabuwa ake so, tukunyar ƙasa sabuwa. Da an sa sai a ɗora a wuta kawai, a ta bata wuta. Ai ta dafa wannan rubutun. Ana dafawa ana karatun Yasin ɗin. Ana dafawa ana karanta Yasin. To haka ake yi gaba ɗaya har wannan ruwa ya ƙone gaba ɗayan shi. To yana ƙonewa sai a je a samu abin yanka. Ya danganta da yanayin ƙarfinka da ƙarfin wanda za ka mallaka. Yauwa, sai a samu abin yanka, ko a samu zakara, ko a samu ɗan bunsuru, ko kuma a samu rago. Haka ake wannan aiki kwana 9. Insha Allahu kafin kwana 9n za a ga abin da Allah zai yi. Saboda aiki ne wanda yake mai ƙarfin gaske, kuma sirri ne wanda yake lallai yana da kyau insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu ya kuma jagoranci lamura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.